To, a duka jihohin da aka yi bincike a kansu na jihohin ƙasashen wannan Afirka ta Yamma, guda 209 ne jihohin. Jihar Kano ita ce ta zo ta farko a index, ma'auni na kashe kuɗi a ɓangaren ilimi da kuma na ɓangaren sauyin yanayi. Wannan abin farin ciki ne sosai. To, sunana Mubarak Mahmud. To, yanzu hakan nan ina aiki a cibiyar binciken aikin noma da muhalli da abinci ta ƙasar France. Na yi karatu na a nan a University of Paris Saclay. Na yi masters, na yi PhD daga 2019 zuwa 2023.
Masha Allah. To, Dr. Mubarak, ga wani takarda da muka gani, ita wannan jami'a da take a Paris ta zaɓi gwamnatin jihar Kano kan cewa ita ce gwamnatin da ta fi kowace taka tsantsan da kuma yi wa ilimi hidima. Shin wani ƙarin haske za a yi mana akan wannan lambar girma da ake shirin baiwa gwamnan jihar Kano?
Da, to gaskiya ne wannan abin farin ciki ne sosai. Ita wannan lambar girma da aka fitar, wato tsari ne da ita City University ta Paris, wacce ni ma sanda na karatu na masters da PhD a nan na yi na gama komai. So a cikin wannan jami'a, ko in ce foundation, akwai foundations kala-kala. Ɗaya daga cikinsu akwai wanda ke kula da ɓangaren ci gaban Afirka. To shine ya fito da wani tsari na inganta shugabanci a Afirka. To, tsarin da ya fito da shi shine ta yaya za a duba yanda subnational governments, wato kamar gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, suke ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma. To, ba a taɓa samun wani lokaci da aka studying waɗannan subnational governments ba shi wannan karan na farko. So sai suka fito da tsarin wasu indices na Sustainable Development Goals, aka zaɓi guda 12 a ciki.
Wasu alƙalma kenan.
Yes, wasu alƙalma na da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na auna ci gaban al'umma. To, a ciki sun zaɓi guda 12 wanda suka tantance jihohin da suke West Africa.
Afirka
na wanda suke ƙarƙashin Afirka ta Yamma, su ne jihohin ƙasashen da suke, wato jihohin da suke ƙasashen Afirka ta Yamma. Da Benin, da Burkina Faso, da Cape Verde, da Cote d'Ivoire, da Gambia, da Ghana, da Guinea, da Guinea Bissau, da Liberia, da Mali, da Niger, da Nigeria, da Senegal, da Sierra Leone da kuma Togo. To, amma ya kamata a ce akwai Mauritania, saboda ta fita daga ECOWAS, shi yasa ba a hada da Mauritania ba.
Eh, ta fita daga ECOWAS kenan ita.
Ita Mauritania ta fita daga ECOWAS. Shi yasa ba a hada da ita ba.
To, zuwa yanzu shi wannan lambar girmamawa da aka bayar, shin me take nufi? Menene ƙarfinta da tasirinta?
To, abin da take nufi shine, wato a duka jihohin da aka yi bincike a kansu na jihohin ƙasashen wannan Afirka ta Yamma, guda 209 ne jihohin. Wato kamar jihar Kano ita ce ta zo ta farko a index ko kuma a ma'auni na wato kashe kuɗi a ɓangaren ilimi. To, kamar yadda na faɗa, ma'aunonin guda 12 ne, to amma alhamdulillah Kano ta yi nasara na ɓangaren ilimi da kuma na ɓangaren sauyin yanayi. So yana nufin cewa a duka wannan jihohin guda 209, Kano ita ce ta farko a Afirka ta Yamma. Sannan a ɓangaren kashe kuɗi kenan a harkar ilimi. Sannan a ɓangaren kuma kula da canjin yanayi, a jihohin Sahel na Afirka ta Yamma, Kano ita ce ta farko. In kuma ka haɗa da sauran jihohi duka, to Kano ita ce ta biyu, inda Lagos kuma ita ce ta farko. Saboda abin da yasa shi ɗan ɓangaren climate, wato canjin yanayi, ana duba shi ne ta ɓangaren Sahel, wato drylands, ƙasashen da suke a bushe, da kuma coastal states waɗanda suke da kamar teku da waye.
To, zuwa yanzu misali ita wannan lamba ta girma da aka baiwa ko kuma aka zaɓi jihar Kano kuma ake shirin ba ta wannan lambar, wasu na ganin kamar ba wani abu ne ma mai wani tasiri ba. Kai da kake mazaunin Paris kuma da kake mai ilimi, ya kake zaka auna ma'aunin ita wannan cibiya da ta yi wannan bincike kuma ta tabbatar da gwamnatin Kano ce ta yi wannan shuhura, da kuma misali abubuwan da wasu suke faɗa a gefe?
To, ita wannan na farko ke, to na farko dai bari mu kalli ita wannan cibiyar, mece ce ita.
To, kamar yadda na faɗa, Cité University ita ce cibiyar da ta haɗa jami'o'in Paris a guri ɗaya. Kamar yadda ka sani, jami'in Paris sun rarrabu kusan gida 13 zuwa 14. So ita wannan cibiya ita ce cibiyar da ta haɗa ta gu ɗaya, kuma cibiya ce da take yau shekarar ta 101. An kafa ta tun 1925 bayan yaƙin duniya na farko, saboda a samar da haɗin kai da fahimtar juna tsakanin ɗalibai da malamai wanda suke zuwa karatu a jami'o'in da suke a Paris. Saboda haka duk wanda zai je ya karanta tarihin kuma muhimmancin, kuma ba wannan ne wai abu na farko da suke karrama mutane da al'umma wanda suka yi abu masu kyau ba. Saboda haka cibiya ce mai muhimmanci wacce a Paris ko in ce a ƙasar France ko in ce a Europe tana ɗaya daga cikin cibiyoyin da suke da daraja, suke da girma a idon duniya gabaki ɗaya, wanda in abu ya fito daga nan abu ne mai muhimmanci kuma wanda an yarda da shi. So wannan kenan ta ɓangaren cibiyar. In kuma ka kalli ta ɓangaren shi abin da aka yi, wanda abu ne mai muhimmanci domin yana ba da ƙarfi gwiwa akan cewa a dinga bayyana yadda shugabanci ake gudanar da shi, saboda kamar yadda muka sani, ita gwamnati gwamnatin al'umma ce, ita ce gwamnati saboda su ake yi kuma su suka kafa ta. Saboda haka yau idan gwamnati ba ta bayyana abubuwan da take yi, to kamar za a iya ganin cewa kamar ba ta komai kenan. So shi wannan index yana amfani da abubuwan da gwamnati ta bayyana waɗanda take yi a aikace, wanda kowa idan ya duba zai iya gani, wanda a wannan zamanin kuma shine nake tunanin ta hanya mafi sauƙi da za a iya bayyana abubuwan da gwamnatoci suke yi.
To masha Allah, Dr. Mubarak, mun gode ƙwarai.
Masha Allah.